أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kai a cikin garin Kano, a wannan yammaci na rana mai albarka, wato Juma'a 14 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan biyu miladiya ta 2014, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, wanda wannan shine darasinmu na biyar a tafsirin wannan sura, kuma muna cikin ayoyin farko na ita wannan sura. Don haka za mu sake sauraron karatunsu daga ɗan uwa Malam Abdulrahman. Bismillah, Malam Abdulrahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ta'ala ya ce bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi babu kokonto, babu kowane irin kokonto a cikinsa. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke yin imani da gaibi. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Kuma daga abin da muka azurta su suna ciyarwa. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da muka saukar maka, wa ma unzila, da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suke masu sakankancewa da tabbatarwa da ranar lahira. Ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan suna bisa wata shiriya ta musamman daga ubangijinsu, wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. Kamar da muka ce, Allah ta'ala ya ce Alƙur'ani shiriya ne, Alƙur'ani babu kokonto a cikinsa, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sannan Ubangiji ta'ala ya fara ba mu sifofin masu tsoron Allah, almuttaquna ɗin da ya ambata, wanda a karatun da ya gabata mun ji sifa ta farko, allazina yu'minuna bil ghaib, shine al-imanu bil ghaib, imani da gaibi. Sifa ta biyu, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata. Wa yuqimuna as-salata, wannan ita ce sifa ta biyu ta almuttaqun, waɗanda Allah ta'ala ya ce su ne suke shiryuwa, suke amfanuwa, suke aiki da abin da Alkur'ani ya zo da shi. Wannan sifa ta biyu ita ce iqamatus salah, tsayar da sallah. Sallah ibada ce wacce ake yin ta da gaɓoɓi, ibada ce mai alaƙa da jiki, kuma tana da alaƙa kai tsaye da shi imani da gaibi da Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib. Saboda ita wannan sallah ita ce za ta fassara imanin da mutum yake da shi da gaibi, imani da Allah da sifofinsa da sunayensa da abin da Allah ta'ala ya ba da labarinsa na yiwuwar tashin alkiyama da abin da zai biyo bayan wannan na hisabi da kuma aljanna da wuta. Me zai tabbatar da cewa mutum ya yi imani da gaibi ko a zuciyarsa akwai al'imanu bil ghaib? Shine a ga cewa wannan imanin wato ana ganin tasirinsa a cikin gabansa, a cikin gaɓoɓinsa. To a lokacin ne wannan zai tabbatar da cewa a zuciyarsa akwai al'imanu bil ghaib. Saboda ahlus sunna idan suka ce al'iman, ba wai ya taƙaita ga wani abin da yake cikin zuciya ne kaɗai ba, wani abu ne da ya shafi zuciya, ya shafi gaɓoɓi, ya shafi firici. Nutqun ne bil i'tiqadun bil qalbi wa nutqun bil lisan, sanan wa amalun bil jawarih. Wannan ita ce ko shine imani a aqidar ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka menene zai fassara cewa mutum yana da imani? Shine ya tsayar da wani abu ko kuma a ga ayyukan musulunci na zahiri sun bayyana akan gaɓoɓinsa. Babu wani aiki daga cikin ayyukan ibada da ya kai sallah girma. Saboda haka ita ce take biyo bayan kalmar shahada, don haka sai ta biyo bayan al'imanu bil ghaib. Bayan ambaci imani bil ghaib sai aka ambace ta, sai aka ambaci sallah. Iqamatu salah kuma aka yi amfani da kalmar iqama, saboda iqamatu salah kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa shine itmamur ruku'i was sujudi wat tilawa wal khushu, sannan wal iqbalu fiha alaiha. Mutum ya cika ruku'unsa a cikinta, ya cika sujjadarsa, sannan ya yi karatun Alƙur'ani, sannan ya yi khushu'i, sannan gaba ɗaya zuciyarsa ta koma akan sallah ɗin, kada ya zamana ya tafi da tunaninsa da zuciyarsa kan wani abu daban. Wannan shine iqamatu salat kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake fassarawa. Almajirinsa, abin nan, tabi'in nan Qatada Ibnu Da'amat Sadusi, almajirin Anas ibn Malik, yana cewa iqamatu sala shine almuhafaza ala awqatiha wa wudu'iha wa ruku'iha wa sujudiha. Mutum ya kula da lokutan sallah, ya yi ta a cikin lokutanta, ya tsaya ya kyautata alwalatta, ya kyautata ruku'u, ya kyautata sujjada. Wannan shine lafazin iqamatu salat yake nunawa. Saboda haka iqamatu salat shine tawfiyatu hududiha wa idamatuha. Mutum ya tsaya ya ga cewa dukkan iyakoki da Allah ta'ala ya sanya a cikin sallah da farillanta da rukunnanta da sunnoninta da mustahabbanta, mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya kawo su bakin gwargwado yadda zai iya, sannan kuma ya tsaya a kan yin sallah a lokacinta. Wannan shine iqamatu salah. Shi yasa Aka kawo lafazin iqama, ba a ce wa yusalluna ba, saboda a nuna maka cewa ba wai kawai ana so ka riƙa tsayawa ka kalli gabas, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka ɗago ba, amma zuciyarka fanko. Ana son dukkan abin da ya ta'allaka da sallah ɗin nan ka yi ƙoƙari kaga ka aiwatar da shi kamar yadda sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta karantar. Shi yasa lafazin iqamatu salat yake zuwa. Shi yasa za ka ga galibi da wahala kaga inda Alqur'ani ya umarni da sallah ita kadai, a yabi a ce kawai i sallah, sai dai a kawo kalmar iqama din, aqimis sala wal muqimina sala wallazina yuqimuna sala rabbana li yuqimus sala wa aqimis salata li dhikri. Za ga duk inda za ga kalmar iqama iqama tana zuwa domin me? Domin a nuna maka cewa ba wai ita sallar zallanta ake so ba, sallah ake so mai ruhi, sallah wacce take da ruhi, ba kawai motsa jiki ba ne. Shi yasa za mu ga inda Allah zai soki munafukai sai bai kawo kalmar iqama ba, sai ce fawailul lil musallina. Nan zaka ce da su masu sallah a zahiri, amma kuma sallar tasu ba ta da ruhi. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un. Sai Allah ta'ala ya kushe sallar su saboda a nuna maka cewa masu sallah suna da yawa, amma almuqimuna lis-salati kaɗan ne. Almusalluna kuthur, almuqimuna lis-salati qalil. Masu sallah suna da yawa, amma masu tsayar da sallah su ba su da yawa, kamar yadda Shuraih alqadi yake cewa alhajju qalil war rukbanu kathira. Ce alhazai waɗanda suke hajji kaɗan kaɗan ne, amma masu zuwa hajji da yawa. Masu zuwa hajjin gasu nan kullum ana baitun adadi, a ce a wannan shekarar ma mahajjata sun karu, sun kai kaza, sun kai kaza, har a rigima akan adadin ma. To amma wanda kuma za su zama masu hajjin na gaske, za a ga cewa ba su da yawa, masu hajijiyar sun fi yawa. To shi yasa a nan Allah ta'ala ya kawo kalmar iqama, kuma a wasu gurare ma aka ta maimaituwa. Da yawa daga cikin haƙoƙin Allah wanda yake son bayansa su cika su, su zo da su cikakku yadda Allah yake son su, yana amfani da kalmar iqama ɗin nan, kamar walau annahum aqamu at-taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim wa aqimul wazna bil qisti wa aqimu ash-shahadata lillah. Kaga kalmar iqama iqama tana zuwa akan dukkan wasu haƙoƙi na Allah ta'ala wanda yake son bayi su tsaya su kula da su, don a nuna maka cewa ana buƙatar wato ka kula da akwai wasu rukunai, akwai wasu farillai, akwai wasu mustahabbai da ake so ka kula da su. To wannan ita ce sifa ta biyu. Sai sifa ta uku, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa mimma razaqnahum, kuma daga abin da muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa. Wannan ita ce sifa ta uku ta almuttaqun. Arrizqu, in aka ce arrizqu, arziki, da can malamai sun yi ta tattaunawa musamman tsakanin malaman ahlus sunna da malaman mu'tazila, me ake nufi da arziki? Duk abin da bawa ya samu ya kai cikinsa ko ya mallaka, rizqullahi ne ilaihi, zaka ce razaqahu Allah, zaka kirawo shi arziki ne da Allah ya bashi, ko ba zaka kira shi arziki ba? To a nan malamai sun yi ta tattaunawa, amma magana wacce take mafi inganci ita ce wacce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya yi nuni zuwa gare ta cikin littattafansa daban-daban, akan cewa arziki yana zuwa da ma'ana biyu. Arziki, kalmar arrizqu tana zuwa da ma'ana biyu, tana zuwa da ma'anar ma abahahu Allahu lil abdi wa mallakahu iyyah. Ma abahahu Allahu lil abdi wa mallakahu iyyah, abin da Allah ya halatta maka, ya ce halal ne ka amfana da shi, kuma ya mallaka maka. To wannan kalmar arziki takan zo ta nuna haka, ce wannan Allah ya azurta shi da abinci ko da gidan zama ko da abin hawa, ko ya azurta shi da gonaki ko da kamfanoni ko da menene dai abin da zai amfana da shi, Kuma Allah ya mallaka masa kuma ya halatta masa amfani da shi. Wani ana kiransa arziki. To duk inda aka yi maganar al-infaq, ciyarwa, to ana nufin irin wannan arzikin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su, ana nufin abin da muka halatta musu kuma muka mallaka musu shi. Yunfiquna, suna ciyarwa. Wa anfiqu mimma razaqakum min qabli mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawmul min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku, mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku. Anan ba ana nufin abin da ya zo hannunka ba, a abin da yake halal Allah ya mallaka maka. Saboda duk inda kalmar ciyarwa ta zo aka ce kuma ka ciyar daga abin da aka azurta ka, to ka sani ana nufin abin da Allah ta'ala ya baka na halal ya zama mallakinka. Wa man razaqnahu minna rizqan hasanan wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra. Kaga a nan Ubangiji ta'ala har ya fito da sifa abin da ake kira sifatul kashifa, aka ce rizqan hasanan, saboda akwai abin da zaka iya mallaka amma ba naka ba ne. Gashi dai ya shigo hannunka, ya zama a hannunka yake, kai kake iya jujjuya shi, kai kake yin abin da kaga dama da shi, amma ba naka ba ne. Ko mutum satarsa yayi, fasakorinsa yayi, cin amana yayi, ko ma dai wace hanya ya samu wadda ba halattacciyar hanya ba, wannan ba za ka kira shi rizqan hasanan ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala a wannan aya sai ya fassara kalmar rizqan din da hasanan, dan a fahimci cewa duk sanda aka yi maganar ciyarwa to shine ka ɗauki abin da yake halal, naka ne halal, kada ka ɗau kayan wani ka ce za ka ciyar da shi, wannan ba naka ba ne, ba ka ciyar da abin da yake mallakinka. Sannan ma'ana ta biyu shine kullu ma yantafi'u bihi al-'abd wa yataghadha bihi wa in kana haraman. Duk abin da bawa zai amfana da shi, ko ya ci ya kai ciki ko ya sha, ko da haramun ne, walam yakun mamlukan lau, ko da bai zama mallakinsa ba, to amma zai ci, zai amfana da shi, ko watakila zai iya tasarrufi a cikinsa. To wannan shi ma kalmar arziki tana zuwa a nan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Kalmar rizquha a nan ba ana nufin alhalalu almamluku ba, kamar yadda yake a ma'anar farko. Ana nufin abin da Allah ta'ala, wato kowace dabba, kowace halitta da Allah ta'ala yi, shi yake ba ta arzikinta. Saboda kaga dabbobi da ƙwari da tsuntsaye, duk Allah ta'ala shi yake ba su abin da za su amfana da shi, shi zai ba su abin da za su ci. Amma ana cewa abin da dabba kaza za ta ci halal ne, abu kaza haram ne, ita babu takalifi a kanta, ba a kallafa mata ci halal kakki ci haram ba, ba ɗora mata wannan ba. Abinda yara ƙanana za su ci, shi yaro babu takalifi a kansa, saboda haka babu batun haram ko halal. Sannan babu makin at-tamlik ko al-milk dangane da dabba. Dawa ta wannan dabbar ta mallaki kaza, abincinta a ce mallakar ta ne, a'a. So kaga ita ma'anar farko ba za ta zo a kanta ba. Haka nan mahaukata su babu takalifi a kansu, ko da za su iya mallakar wani abu a cikin mulkin sun ta, babu takalifi, zai iya cin halal, zai iya cin haram, saboda mahaukaci ne. To amma a nan an yi amfani da kalmar arziki, saboda kaga ashe arziki yana zuwa da ma'ana da take nuna cewa abin nan Allah ta'ala ya baka, ya halatta maka, ya mallaka maka, wanda shine a nan Allah yake faɗa, wa mimma razaqnahum yunfiquna, da ga abin da muka azurta su, ba wai abin da ya shigo hannunka ba ta kowace hanya, a mimma razaqnahum. Saboda kada mutum ya mallaki kuɗaɗen haram ya ga yana ciyarwa ya ɗauka ya shiga ƙarƙashin almuttaqina da Allah yake magana. A'a, mimma razaqnahum ana nufin rizqan hasana, arzikin da yake mai kyau, arzikin da yake halal. Haka kalmar arziki takan zo ta ƙunshi kuma duka ma'anonin biyu, ana nufin wannan, ana nufin wannan. Kamar yadda zo a hadisin sahihain, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi malakun fayu'maru bikatbi rizqihi Bi katbi ajlihi wa rizqihi wa shaqi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Ka kalmar rizqihi a nan ba wai tana nufin arziki kawai na halal ba, abin da zai ci ya sha har ya mutu. Allah zai sa a rubuta masa abin da zai ci ya sha har ya mutu. Ta yi idan ya fito ya zama salihi ne, sa'idin ne, ya kasance rayuwarsa gaba ɗaya ya gudanar da ita kan neman halal, bai sa kansa cin haram ba. To kaga a nan kalmar arziki shi a gurinsa tana nufin abin da yake mallakinsa, halal ɗinsa. Ta yi kuma ya zama na haramun kawai ya sa a gaba tun tasowarsa. Ta yi ya zama na kuma khalatu amalan salihan wa akhara shay'a, ya taba nan, ya taba nan, ya ci nan, ya ci nan. To duk zai iya yiwa. To amma kalmar dai arziki, duk abin da kaga ya ci ko ya mallaka yana daga cikin abin da aka rubuta masa tun yana cikin mahaifinsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin da Jabir da Huzaifa da Anas da wasu sahabbai suka ruwaito shi, inna ruhal qudus nafatha fi ru'i anna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi at-talab wa la yahmilannakum istibta'u ar-rizqi an tatlubuhu bi ma'siyati Allah fa inna ma 'inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya raɗa min a zuciyata cewa babu wata rai da za ta mutu sai ta kwalkwala arzikinta, sai ta cinye arzikinta kakaf, ba ta bar komai ba. To kalmar arziki a nan ta ƙunshi abin da yake halal da abin da yake haram. Da babu wata rai, duk abin da kake ci Allah ta'ala riga rubuta. To amma akwai ciki wanda ya halatta maka, akwai wanda bai halatta maka ba. Shi yasa Annabi ya ce fattaqullaha, da ku ji tsoron Allah, fa ajmilu fi talab, ku kyautata neman abincinku. Wala yahmilannakum istibta'u rizqillah, kada ku ga jinkirin samun abinci ko kuɗi ko wani abu, ku ga har yanzu ba ku tara ba, har yanzu ba ku samu ba, wannan ya sa ku neme shi ta hanyar saban Allah. Ku sani saban Allah ba shi yake bayarwa ba, fa inna ma inda Allah la yunalu bi ma'siyatihi. Saboda kalmar arziki tana zuwa da wannan ma'anar. To a nan Allah ya ce wa mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su, ana nufin arziki na halal, ana nufin dukiya ta halal, ana nufin abin da Allah ya mallaka maka na halal. Allah ce suna ciyarwa. Al-infaqu, infaqur rizqi ko al-infaqu shine i'ta'ur rizq, ka bayar da abin da Allah ta'ala ya mallaka maka a inda zai yi amfani, ko ka bawa kanka, ko ka bawa iyalinka, ko ka bawa danginka, ko ka bawa wani kusa da kai, ko ka ainihin taimaka ma waɗanda suke makota ko wasu na nesa waɗanda suke mabukata. Wannan shi ake nufi, wani ana kiransa al-infaq. Sai dai a nan za mu ga cewa kalmar wannan jumla ta zo ne a siyaqil madhi, an zo a wurin yabo ne aka faɗe ta. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Shin ana nufin in ka sayi abinci a gidanka, an yi maka abinci ka ci, ka ciyar da kanka ko baka ciyar da kanka ba, ka shiga cikin wannan yunfiquna din? Wannan yaban da ake kai ma kana ciki? Ko mutum ya samu abin da ya ciyar da iyalansa ya shiga wa mimma razaqnahum yunfiqun? Eh? Siyaƙin da ake magana wannan ba wani abu ne na bajinta. Dan ka samu abinci ka ba 'ya'yanka, ka ciyar da iyalanka, wannan ba shine abin da za a zo ana kururuta ka ba, ana cewa kai wani ma har gidansa yana ciyarwa. Wannan nan ka kula cewa yabo ake yi ba kankani ba. Don kaka kawo wannan ma'anar, in kawo wannan ma'anar ka saukar da yabon ya dawo ba yabo ba. Ka zo ka ce kai wani yana ciyar da iyalansa kwanan nan, kaga abin da yake nunawa. Amma aka ce yana ciyar da dukiyarsa, kai kanka da wani ya zo ya ce kai wani yana ciyar da dukiyarsa, ba za ka kawo ciyar da iyalansa ba. Abin da zai fara zuwa a tunaninka, yana ba wa mabukata, yana bayarwa duk lokacin da buƙatar musulmi ta tashi zai taimaka, dan a nan yaban yake. To shi yasa fa bima razaqnahum yunfiqun ana nufin suna ciyar da dukiyarsu ga abin da zai taimaka wa al'umma, zai taimaka wa musulmi, zai taimaka wa musulunci. Musamman ma in ka kula an hada abin da imani, an hada abin da sallah, kaga ya wuce batun ciyar da iyalinka ko 'ya'yanka. Saboda haka ana nufin al-infaqu fi masalih al-amma, ka ciyar da dukiyarka cikin abin da yake maslaha ne ga abin da yake maslaha ne ga al'umma gaba ɗaya, ciyar da mabukata cikin al'umma, ko wani abu da ya taso wa al'umma tana buƙatar tallafi, ko A ce daula ta musulunci za ta tashi runduna domin kai kare ƙasa ko kare addini, ka ba da dukiyarka kamar yadda sahabbai suka yi, ko ka fitar da dukiyarka ka bayar zakka, duk za su shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiquna. Saboda haka al-infaqu fi sabilillah a ciki akwai wanda shari'a ta yi masa iyaka, ta ce ga abin da ake buƙata ka bayar, akwai kuma wanda yake a buɗe ne sai iya inda ƙarfin ka ya ƙare. Duk yana shiga ƙarƙashin wa mimma razaqnahum yunfiqun. A nan za mu kula, Allah ce wa mimma razaqnahum, sannan ce yunfiquna, sai da aka gabatar da ambatar abin da zaka ciyar sannan aka faɗar ciyarwar. Wa mimma razaqnahum, kuma daga abin da muka azurta su, sannan aka ce yunfiquna, suna ciyarwa. Me yasa aka ce muka azurta su? Don a nuna maka cewa abin nan da kake bayarwa, kakka ɗauka cewa wato ƙoƙarinka ne saboda kafi kowa dabara, kafi kowa iya neman kuɗi, ko kafi kowa sanin alaƙoƙi, shi yasa ka samu kuɗin. Ka manta da cewa Allah shi ya baka, Allah shi ne mai bayarwa. Kakka yi yadda Fir'auna ya yi, da mutanen suka yi masa nasiha, suka yi masa nasiha, suka yi masa nasiha, suka gama, sai cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, daman can na san sai na samu kuɗin nan. Kaga duk abin da suka gaya masa ya rushe su gaba ɗaya, ya tashi aikin da suka yi duka, tunda ya ce shi dama ya san zai samu, kuma iliminsa ne ya bashi. Kaga ba za a gaya masa me zai yi da shi ba, ko ya zai yi da shi, tunda yana da ilimin da zai iya samowa, haka yana da ilimin da zai san yaya zai yi da dukiyarsa. To sai Allah ta'ala ya fara faɗar wa mimma razaqnahum kafin ya faɗi yunfiquna din, dan kasancewa kai khalifa ne Ubangiji ta'ala ya aji, wato ajiya ce Allah ta'ala ya baka ta dukiyar. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku waɗanda ake shugabantarwa a kai. Wato dukiyarka ka riƙa jin cewa kai khalifa ne na Ubangiji. Ubangiji ya ɗauko dukiyar tashi ce ya danka a hannunka, sannan sai ya ce to ka riƙa ciyarwa. To in kana ciyarwa ka tuna da cewa akwai wanda shi ya baka kuma shi ya saka. Saboda kar ka zama rijiya ta bayar guga ta hana. Allah ya ce ya baka, ya ce ka ciyar, kai kuma ka hana. To shi yasa aka gabatar da wa mimma razaqnahum, dan kasancewa Allah ta'ala shi kadai ne, inna Allah huwar razzaqu, shi kadai ne, shi kadai ne mai azurtawa. Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta. Ya Allah, babu mai hana abin da ka bayar, abin da kuma ka hana babu mai bayar da shi. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi yake shimfida arziki ga wanda ya ga dama, shi yake kuntatawa wanda ya ga dama. Saka aka gabatar da wa mimma razaqnahum. Abu na biyu, za mu ga cewa Allah ce wa mimma, min din na littabi'it ce, dan ta nuna maka wani sashi na dukiyarka ake buƙata ka bayar. Ba a ce ka ɗauki dukiyarka ɗungurungum ka je ka bayar fil infaq ba. Ka bayar da mimma, daga wani ɓangare, wani ɓangare na abin da muka azurta ka. Kaga wannan shine gayar tausayawa da Ubangiji ta'ala yayi, da kuma yadda shari'a take tafiya da ruhi na ɗan adam, ko in ce fitira ta ɗan adam. Yadda fitira ta ɗan adam, fitira ta ɗan adam tana son ta mallaka. Duk wata aƙida da za ta hana ɗan adam ya mallaki wani abu ya ji cewa nashi ne, to wannan aƙida ce da ta ci karo da fitira. Shi yasa aƙidar gurguzu ta ci karo da fitira ta ɗan adam. Ɗan adam ko ma halitta duka akwai wani abu na khususiyya da take da shi, ta yana tana so ta ga wani abu nata ne. Shi yasa ko yaro zaka ga yana nawa ne, nawa ne. Ashe kaga tunda aka haifi mutum yana tare da wannan gariza din, gariza ta tamalluk, ya mallaki wani abu nashi. To a zo a ce duk abin da ka mallaka kawai shari'a ta zo ta riƙa cewa kawai ka bayar duka, ka bayar duka. To wannan zai ci karo da fitira da Ubangiji ta'ala ya halicci dan adam da ita, gariza da Ubangiji ta'ala ya halicci dan adam da ita. Shi yasa sai aka ce wa mimma razaqnahum. Saboda haka kakku zamo masu almubazzaranci. A ina mutum yake yin almubazzaranci? Shine yayin da zai yi wa kansa a ce yayi abin da ya wuce iyaka wajen cinsa ko shansa ko suturarsa ko mazauninsa ko abin hawansa.
Ya yi abin da ya wuce hankali. Ya zo shi kadai ya mallaki motoci 20, 30 a gidansa, shi kadai yana alfahari da su. Don akwai waɗanda su kawai ma alfaharinsu su ne su jera motocin, duk wata sabuwar model da ta fito sai ya mallaka, ba dan ya hau ba, dan ya ajiye kawai, saboda kowa ya zo gidansa ya ga yana da ita. To kaga wannan ya wuce yadda shari'a take son mutum ya yi da dukiyarsa. Da dukiyarsa ce, to amma kai ya manta a aƙida ta musulunci asalin mai dukiyar Allah ne, shi kawai an aje shi ne kamar ya yi tsaro a kanta, aka ba shi damar cewa yana iya tasarrufi a cikinta. Allah ce innal mubazzir wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbih kafura. Kada kai almubazzaranci, saboda masu almubazzaranci ɗan uwan shaytan ne, shaytan kuma ya zan mai butulci ne ga ubangijinsa. Innahu la yuhibbul musrifin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha amma kada ku yi almubazzaranci, Allah baya son masu almubazzaranci. Amma a wajen ciyarwa fi sabilillahi to a nan babu almubazzaranci. Da mutum zai ɗau dukiyarsa duka ya bayar fi sabilillahi, za a ce almubazzaranci? Ba za a ce ba. Shi yasa Ibnu Abbas yake cewa infaqu alfin fi birrin la yakunu tabzir, laysa fihi saraf, wa infaqu dirhamin fi ghairi birrin saraf. Da mutum zai ɗauki dinari ko dirhami 1000 ya bayar fi sabilillah, to wannan ba a cewa ya almubazzaranci. Amma da zai ɗau dirhami ɗaya ya bayar da shi inda bai dace ba, to wannan ya almubazzaranci. Saboda haka inda ake samun almubazzaranci shine wajen al-infaqu ala nafs. Al-infaqu ala nafs a nan almubazzaranci yake zuwa. Amma al-infaqu ala al-ghair, kamar yadda sahabbai suka riƙa ba da dukiyarsu da yawa, sayyidina Abubakar ya ɗauko dukiyarsa duka ya bayar. Ma za tarakta li ahli? Qala taraktu lahum Allah wa rasulahu. Mai kabar wa iyalanka? Yace Allah da manzansa. To kaga a nan ba a taɓa cewa da shi albazaranci ba, da dukiyar gaba ɗaya ka cokam ya nannago ta ya kawo ya aje gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama. Alladhi yu'ti malahu yatazakka kenan. Sannan Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, wanda ita ce sifa ta huɗu ko? Ita ce sifa ta huɗu. Amma za mu ga an kawo adafi wallazina, ba a ce allazina ba, sai aka ƙara da wata wau da ake kira al'atifa. Ita kalmar ita shi adafi a larabci yana nuna cewa wannan jumlar an raba ta da waccan jumlar. Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aka faɗi sifa uku, sai aka ce wallazina yu'minuna, sai aka ƙara da ba a ce allazina yu'minuna ba, sai aka ƙara da wata wau kuma waɗanda suke yin imani bima unzila ilaika, da abin da muka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da muka saukar gabaninka. To saboda wannan wau ɗin da aka ƙara sai ya sama na malamai sun yi saɓani. Wannan sifar ana nufin waɗancan na farko almuttaqun da ake sifantawa na farkon nan su ne masu wannan sifar ko wasu ne sababbi? Allah ya dasa bayanin su kuma. Wannan wau ɗin ita ce ta kawo wannan saɓanin. Da babu ita to duk za a ɗauka sifa ɗaya ce, to amma sai aka ƙara da ita, to shine sai malamai suka yi saɓani fil mawsufina bi hadhihi sifa. An samu magana guda uku wanda Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo ta a cikin tafsirin sa. Magana ta farko tana cewa annal mawsufuna awwalan humul mawsufuna thaniyan. Waɗancan dai da Allah yake bayanin su, masu imani da gaibi, masu tsayar da sallah, masu ciyarwa daga dukiyarsu, su ɗin ne dai har yanzu a karo na biyu Allah ya ci gaba da wasafta su, ya ci gaba da ba da sifarsu. Saboda haka kowane mumini ya shiga cikin nan. Kowane mumini, sawa'un balarabe ne ko kuma da ahlul kitabi ne yayi imani, ko wani wanda zai zo ne daga baya, ko yana can wani addini ya bari ya dawo ya shiga addinin musulunci, matuƙar dai ya haɗa waɗannan sifofin, to waɗannan sifofin gaba ɗaya nashi ne. Wannan ita ce maganar Mujahid da Abul Aliya da Arrabi ibn Anas Cikin malaman tabi'ai masana tafsiri, ita ce maganar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, da shi ma tabi'i ne, rahimahumullah. Wasu malaman suka ce wannan sifa ta biyu da waccan sifar ta farko mutane guda ake magana, amma ba ana nufin mu'minu al-arabi ba, ana nufin mu'minu ahlil kitab. Allah yana magana, yana sifanta mu'minan ahlil kitabi ne, ana nufin mu'minan ahlil kitabi. Kaga sai ya zama na alwawu atifa ce, amma atifatu sifatin ce ala sifat, ba atifatu zati ala zati ba. Sifa ce ake adafinta akan sifa, amma al-mawsufu wahid, mutum guda ake sifantawa, kamar yadda Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Kaga wa ɗin nan da aka kara bai hana a ce duka sifa ce ta Allah ba. Al-mawsuf din guda ɗaya ne, shine Allah, shine rabbikal a'la da Allah ta'ala sabbih isma rabbikal a'la. To wannan rabbukal a'la din shine Allah ya sifanta shi da waɗannan sifofi: allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta daidaita halittarsa, wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara abubuwa ko ya kaddara halittunsa kuma ya shiryar da halittun, sannan wallazi akhraja al-mar'a, wanda kuma ya fitar da makiyaya. Kaga wa ɗin nan da aka yi karawa wallazi wallazi bata fitar da waɗannan sifofi ba daga zamanto wasu sifa ce ta Allah guda ɗaya shi kadai. Saboda haka wannan wa din da aka kara suka ce ba ta hana a ce sifa ce ta abin nan. Don haka wannan atfu sifati ne ba'dha ala ba'd wal mawsuf wahid. Kauli na uku suka ce waɗanda ake sifantawa na farko su ne mu'minu al'arabi, muminan larabawa, su ne Allah ta'ala yake magana da Allah ta'ala ya ce alif lam zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin, ana nufin waɗannan larabawa da suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, su ne allazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Su kuma waɗannan allazina yu'minuna bima unzila min qablika wa ma unzila min qablika ana nufin ahlul kitabi. Kaga kenan sai ya zama mutane biyu aka sifanta. Na farko muminai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar suka yi imani da shi cikin larabawa. Sifa kuma ta biyu ana nufin ahlul kitabi waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar masa na alkur'ani kuma suka yi imani da abin da aka saukar gabaninsa. Wannan wani ra'ayi ne da aka jingina wa Abdullahi dan Abbas da Ibn Mas'ud da wasu daga cikin sahabbai, kuma wannan shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari. Saboda haka suna ganin cewa ayar farko ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، wannan tana magana akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke larabawa ne suka yi imani da shi suka shiga musulunci, ba su taɓa yin wani abu na wani addini na Yahudu ko Nasara ba. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, waɗannan kuma ana maganar waɗanda suka yi imani daga ahlul kitabi. Saboda haka kamar an kasa muminan gida biyu, kamar yadda aka kasa kafirai gida biyu, aka ce ga kafiri innal ladzina kafaru sawa'un alaihim am anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, sannan kuma aka faɗi munafikai wanda dukkanin su sunan su dai kafirai, amma an kasa su munafiqun wa kafir. To haka suka ce su ma muminan aka kasa su gida biyu, akwai muminai waɗanda da mushrikai ne, larabawa ne mushrikai suka yi imani, ba su san wani littafi ba gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi imani da shi. Sannan kuma muminan ahlul kitabi su ma ayoyin da suka zo daga baya su ma suka sifanta su. Wannan shine kaulin wasu daga cikin malamai wanda suna hujja da fadar Allah ta'ala wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ahdi llahi thamanan qalila, bi ayati llahi thamanan qalila. Ce to kaga suka ce waɗannan su ne wanda Allah ta'ala yake nufi a nan, ce waɗanda wa inna min ahli kitabi laman yu'minu billah, daga cikin ahli kitabi akwai wanda yake imani da Allah, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar musu. Saboda haka waɗannan su ne allazina yu'minu wallazina yu'minuna bima unzila ilayka da Allah ya faɗa a nan. Sannan akwai inda Allah ta'ala yake cewa allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi mu'minin hum bihi yu'minun ula wa idza yutla alaihim ayatuna Wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ce to a nan ma Allah ta'ala ya sifanta ahlul kitabi da cewa waɗanda muka ba su littafi gabaninsa, wato gabanin Alƙur'ani, suna yin imani da Alƙur'ani. Wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu Alƙur'ani, qalu amanna bihi, za su ce mun yi imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina, shi Alƙur'ani gaskiya ne daga ubangijinsu, inna kunna min qablihi muslimin, kuma mu daman can tun gabanin zuwan Alƙur'ani masu miƙa wuya ne. Allah ce ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn, waɗannan su ne ake ba su ladan su har sau biyu. Ladan su na farko imanin da suka yi da annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafan da aka saukar musu. Imani na biyu kuma, ladan su na biyu kuma imanin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da aka saukar masa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini, a hadisin Sha'abi daga Abi Burda daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce thalathatun yu'tawna ajrahum marratayn, mutane guda uku ana ba su ladan su har sau biyu. Rajulun min ahlil kitabi amana bi nabiyhi, wanda yake ahlul kitabi ne yayi imani da annabinsa, wa adraka annabiyya sallallahu alaihi wasallama fa amana bihi wattaba'ahu wa saddaqa, sannan ya riski Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi imani da shi ya gaskata shi, falahu ajrani, yana da lada biyu, ladan imaninsa da annabinsa da kuma imaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutum na biyu abdun mamlukun adda haqqallahi ta'ala wa haqqa sayyidihi falahu ajran, bawa wanda aka mallake shi, wanda ya tsaya ya gabatar ko ya biya haƙƙin shugabansa, haƙƙin Allah ta'ala da kuma haƙƙin shugabansa, ya tsaya da haƙƙin Allah ta'ala da kuma haƙƙin shugabansa, to wannan shi ba yana da lada biyu. Sai wa rajulun, na ukun su shine mutumin da yake da baiwa, fagadhaha, ya ciyar da ita, fa ahsana gidha'aha, ya kyautata abincin da yake bata, thumma addabaha fa ahsana adabaha, yayi mata kyakkyawar tarbiya, thumma a'taqaha, sannan ya yanta ta, thumma wa tazawwajaha, sannan ya aure ta, wato yayi tona maina. To shi ma falahu ajrani, shi ma yana da lada biyu. To suka ce saboda waɗannan dalilai ma za su iya nuna cewa ayat ta yi maganar waɗannan ɓangarori ne guda biyu. Ibnu Jarir at-Tabari shi hujjar da ya bayar kawai munasaba, sai ce tunda Alqur'a cikin ayoyin da suka zo an yi bayanin kafirai na zahiri, an yi bayanin kafirai na baɗini, su ne munafukai, to ya kamata ayoyin farko ma da aka yi maganar muminai a ɗauka sun yi magana akan muminai waɗanda ba ahlul kitabi ba da kuma muminai ahlul kitabi, sai ya zama na kisma ɗin kasan ya cika cif cif. Wannan shine abin da shi Ibnu Jarir ya yi ishara zuwa gare shi. Amma magana mafi inganci shine waɗannan ayoyi suna sifanta dukkan wani mumini ne, sawa'un balarabe ne ba balarabe ba ne, ahlul kitabi ne ba ahlul kitabi ba ne, matuƙar dai yayi imani ya hada waɗannan sifofi, to wannan sifofi gaba ɗaya na mutum guda ne Allah yake wasaftawa, na zati guda ne ake wasaftawa, ba ana wasafta mutane ne daban-daban ba. Shi yasa Mujahid yake cewa arba'u ayatin min awwali suratul Baqara fi na'atil mu'minina, ayoyi huɗu na farko na suratul Baqara suna sifanta muminai ne ba tare da karkasa su ba. Sannan kuma ayoyi biyu suna sifanta kafirai ne, sannan ayoyi 13 suna sifanta munafukai. Saboda haka waɗannan ayoyin guda huɗu tun daga zalikal kitab har ulaika humul muflihun ana magana ne akan kowane mumini wanda zai sifantu da waɗannan sifofi, balarabe ne ko ba balarabe ba ne, ahlul kitabi ne ko ba ahlul kitabi ne, mutum ne ko aljanni. Saboda idan ka tsaya ka dubi waɗannan sifofi, ai babu wata sifa da za ta tabbata sai da 'yar uwarta. In ka ce allazina yu'minuna bil ghaibi, dole ba za su zama almu'minuna bil ghaibi ba sai sun zama wa yuqimuna salata, ba za su zama wa yuqimuna salata ba sai sun zama yu'minuna bil ghaibi. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sai ya zama mai tsayar da sallah mai imani da gaibi. Ba zai yiwu ba ya zama Mai imani da gaibi, mai tsayar da sallah, mai ciyarwa, amma kuma bai yi imani da abin da aka saukar wa annabi ba da abin da aka saukar gabaninsa. Ko ya zama na yayi imani da abin da Allah ya saukar gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya saukar ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma bai imani da gaibi ba, kuma sannan baya tsaye da sallah, baya ciyarwa. Son duka sai an samu sifofin ne sannan abin zai yiwu. Wata sifa ba za ta tsaya ba ba uwarta. Kowace sifa ba za ta yadda ta tsaya ba sai da sharaɗin akwai ‘yar uwarta. Saboda haka abu guda ne Allah ta'ala yake yin umarni da shi. Allah ta'ala ya umarci muminai da wannan, inda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl wal kitabi allazi anzala min qabl. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi imani da Allah da manzansa, wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi, ku yi imani da littafin da Allah ta'ala ya saukar wa manzansa, wal kitabi allazi anzala min qabl, da littafin da ya saukar gabaninsa. Wa man yakfur billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Wanda duk ya kafirce wa Allah da manzannin da mala'ikunsa da littafansa da manzanninsa da ranar lahira, to hakika ya yi bata bata mai nisa. Kaga Ubangiji ta'ala sai ya kira muminai, sai ya umarce su da wannan: wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Allah ta'ala ya ce kada ku ja da Ahlul kitabi sai ta hanyar da ta dace, illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, to ku musu raddin da ya dace. Wa qulu amanna billahi, ku ce mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar muku, wa ilahuna wa ilahukum wahid, abin bautan mu da abin bautar ku ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi shi kadai. Ya ayyuhal ladina utul kitab aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabli an natmisa wujuhan fanaruddaha ala aqabiha fanaruddaha ala adbariha aw nal'anahum kama la'anna ashabas sabt wa kana amrullahi maf'ula. Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar wanda yake gaskata abin da yake tare da ku. Kaga a nan Ubangiji ta'ala ya kirawo muminai, ya kirawo Ahlul kitabi, kuma ya ce su yi imani da abin da aka saukar da abin da aka saukar musu da abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka Ubangiji ta'ala ma ya ba da labarin muminai duka, ya ce amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ubangiji ta'ala ya hada muminai duka daga kowane irin addini suka fito suka yi imani, Allah ta'ala ya hada su duka, ya sifanta su da cewa kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Don haka babu yadda za a yi mutum ya zama mumini sai ya yarda da waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Ahlul kitabi ta ya zama suna da wata khususiyya, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a cikin waɗancan hadisai cewa annahum yu'minuna bima aydihim mufassalan, sun san abin da Allah ya saukar wa annabawansu daki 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 daki, sun yi imani da shi gaba ɗaya. Sannan suka shiga musulunci, suka karanta alkur'ani da sunna, suka san abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, nan ma suka yi imani da shi gaba ɗaya. To kaga a nan suna da wata maziya. Kai wanda ba Ahlul kitabi ba, ka san Allah ta'ala ya saukar wa annabi Isa da Annabi Musa alaihi salam, ya saukar musu da littattafai, ka yi imani da littattafansu a dunkule, amma abin da yake ciki daki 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 baka sani ba. Saboda haka imanin ka da littattafan da suka gabata imani ne a dunkule, amma imanin ka da abin da Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam imani ne wanda yake filla filla. Su sun haɗa duka ɓangaren biyu, sun yi imani daki daki da abin da aka saukar musu don sun karanta, sannan sun imani da abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma wanda ba Ahlul kitabi ba, ka yi imani da abin da aka saukar wa annabawan da suka gabata a dunkule, sannan kuma ka yi imani da abin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam mufassalan. To a nan Sai ya kasance suna da wata maziya, wato suna da wani fice da suka yi akan wanda yake ba ahlul kitabi ba. Sai dai kamar da Ibnu Kathir yake cewa, da dama daga cikin waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Larabawa waɗanda ba ahlul kitabi ba, suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, imaninsu zai iya zama atammu wa akmalu wa a'ammu wa ashmalu, ya fi kamala, ya fi cika, ya fi burin ƙasa sama da imanin waɗanda suke ahlul kitabi. Saboda me? Saboda tasdiƙin da za su samu zai ɗara na waɗancan. In suka samu gaskatawa fiye da ta waɗancan, babu shakka za su fi su a lada. Ko da kuwa an ce suna da lada biyu, wato suna da lada karo biyu, to wannan ba zai sa su fifici, wato wani ahlul kitabi ba zai sa fifici Abubakar da Umar da Usman da Ali a cikin imaninsu ba. Saboda abinda Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran ire-iren su cikin sahabbai suke da shi na tasdiki ya ɗara wanda ahlul kitabi ɗin da suka yi imani suka samu. Saboda haka za su ɗara su a lada. A taƙaice, waɗannan ayoyin gaba ɗaya suna sifanta sinfi ne, kashi ne guda ɗaya, su ne muminai a kowane zamani, a kowane lokaci. Adafin da aka kawo wannan adafi ne litagayur sifatai ne, don sifofin sun sha bamban, shi yasa aka kawo adafi, amma ba wai dan a nuna cewa nan wasu group ne daban za a yi magana a kansu ba. Wannan ita ce maganar da Ibn Taymiyya ya tabbatar a cikin littattafansa daban-daban, cikin Majmu'ul Fatawa da sauran wasu daga cikin littattafansa, har ma yana cewa muminai waɗanda abin nan, muminai waɗanda suka yi imani da gaibi, in lam yu'minu bima unzila ala Muhammadin, in ba su yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da abin da aka saukar gabaninsa, lam yakunu ala hudan min rabbihim wala muflihina wala muttaqina. Wanda za su yi imani da gaibi amma ba su yi imani da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yi imani da abin da aka saukar gabaninsa ba, waɗannan ba za su zama bisa wata shiriya ta musamman ba, ba za su zama kuma masu rabauta ba, haka nan ba za su zama masu tsoron Allah ba. Yace wa kadhalika alladhina amanu bima unzila ilayhi wa ma unzila min qablihi, haka nan wanda suka yi imani da abin da aka saukar masa da abin da aka saukar gabaninsa, in lam yakunu min alladhina yu'minuna bil ghaibi, in ba su zamo cikin waɗanda suke imani da gaibi ba, wa yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, wa mimma razaqahumullahu yunfiquna, suke ciyar da abin da Allah ya azarta su da shi. Mala ya ce lam yakunu ala hudan min rabbihim, su ma waɗannan ba za su zamo daga masu shiriya bisa wata shiriya daga ubangijinsu ba. Wa lam yakunu muflihina wa lam yakunu mu'minin, ba za su zamo masu samun babban rabo ba, wa lam yakunu muttaqina, kuma za su zamo cikin masu tsoron Allah ba. Mala ya ce to wannan sai ya nuna cewa duka waɗannan sifofi sifofi ne na shiryayyu masu tsoron Allah, waɗanda suka shiryu da littafin da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Da haka an yi adafin sifofin ne ala ba'dha, an yi hadafin sifofi ne sashin su akan sashi, tare da cewa abu guda ake nufi. Wa annahum yu'minuna bi jami'i ma anzalallahu ala anbiya'ihi, sun yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar wa annabawa gaba ɗaya, la yufarriquna baina ahadin minhum, ba sa rarrabewa daga abin nan daga tsakanin annabawa, su yi imani da sashi su kafircewa sashi. Wannan shine abin da malamai suka rinjayar, saboda haka sifa ce ta mumine gaba ɗaya. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma waɗanda suke masu sakankancewa da ranar lahira, masu tabbatarwa cewa akwai lahira. Imanin su da ranar lahira shi yake sa su suna ayyukan da Allah ta'ala ya sifanta su da shi na tsayar da sallah da ba da zakka. Shi yasa aka ce yuqinuna. Al yaqinu shine mutum abin nan kamalul ilmi, mutum ya kai matuƙa wajen ilimi, ilimin da babu shakka ko kaɗan a ciki, shi ake kira yaƙini. Mun taɓa yin bayani mai tsawo akan bambanci tsakanin ainul yaqini da ilmul yaqini da haqqul yaqini. To suna da yaƙini, tabbaci da cewa akwai ranar lahira, wanda ya taimaka musu wajen su zamo masu bin dokokin da Allah ta'ala ya saukar a cikin littafinsa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ta'ala yake cewa ulaika ala hudan min rabbihim, waɗannan su ne suke kan wata shiriya ta musamman daga ubangijinsu, wa ulaika humul muflihuna, su ne kuma suke samun babban rabo.
Wannan ayar zaka ga cewa Allah ta'ala ya amfani da lafazin ishara ula'ika, ula'ika, wanda yake nuna nesa, nisa, waɗancan. Sannan aka ce ala hudan, akan, ba a ƙasa ba, ba a ciki ba, akan shiriya. Ala tana nuna isti'la'i, sannan hudan ɗin aka yi mata na kira, ba a ce alal huda ba, aka ce hudan, dan Allah maka cewa wata shiriya ce ta musamman. Sannan Allah ce wa ula'ika, aka sake maimaita ula'ika din har sau biyu, ula'ika ala hudan, aka sake wa ula'ika, sannan kuma aka kawo ta hum, sannan aka ce al muflihuna, aka ƙara alif da lam, wanda waɗannan abubuwa insha Allah su za mu yi bayanin su a darasi na gaba. Allah ta'ala ya kai mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.